Dakarun soji da ke aiki ƙarƙashin sintirin Fansar Yamma Bataliya ta 1 sun yi nasarar cafke wata mata mai kimanin shekaru 25 mai suna Shamsiyya Ahadu, wadda ta gwanance wurin yi wa 'yan bindiga safarar albarusai, musamman a yankin Zamfara ta Arewa. An dai damƙe matar ne ita da ɗan mashin ɗin da ke ɗauke da ita mai suna Ahmed Hussaini, wanda ke gundumar Badarawa ta ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara a ranar Asabar 28 ga watan Disambar shekara ta 2024. An same ta da tarin albarusai na musamman da yawansu ya kai 764 da kuma magazin ƙwara shidda da ta yi aniyar kai su a dabar hatsabibin ɗan bindigar nan Bello Turji. Wani bayani da jami'in yaɗa labarai na sintirin Fansar Yamma, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, ya nuna cewar wannan kamen ya biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu game da safarar kayan aiki ga 'yan ta'adda kan hanyar Kware zuwa Badarawa ta ƙaramar hukumar Shinkafi, wanda hakan ya sa nan take suka datse hanyar, lamarin da ya sanadiyar damƙe waɗanda ake tuhumar. Ita wannan mata dai da ɗan kabu-kabunta na can suna karɓa tambayoyi, ana kuma tatsar muhimman bayanai daga gare su kafin daga bisani a ɗauki mataki na gaba a kansu. Bayanin dai ya ba da tabbacin cewar dakarun sojin sintirin Fansar Yamman za su ci gaba da yin iyayensu wajen karya lagon 'yan ta'adda da kuma toshe duk wata kafa ta kai musu makamai da kayan aiki. To sai dai bayanin ya buƙaci al'umma da kada su gajiya wajen riƙa baiwa dakarun sojin da ma sauran jami'an tsaro ingantattun bayanan sirri cikin lokaci waɗanda za su taimaka ga samun nasarar damƙo 'yan ta'adda da masu agaza musu. Wannan nasara dai na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan da dakarun sojin sintirin Fansar Yamman suka samu nasarar kashe tarin 'yan bindiga da ɓarnata wajajen zamansu a yankin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, ciki har da wani hatsabibin ɗan ta'adda mai suna Alhaji Ma'oli, wanda ya ƙaurin suna wajen jagorantar hare-haren ta'addanci da aza haraji ga al'ummomin yankin.